Ba malam da ma haka da Malam Nasiru haka ne. To fa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa assalamu alaikum.
Allah madaukakin sarki ya saka muku da alkhairi malaman nan. Gaskiya an yi nasiha sosai masu matuƙar fa'idoji sosai. Allah ya ba mu ikon aiki da shi. Da Allah magana ɗaya ce za mu tashi da maganar da malam ya yi dangane da abin da ya shafi al'amura na damuwa da ake ciki. Jama'a, mu ma za mu iya magance wa kanmu gwargwado in za mu tallafa wa juna, mu tausaya wa juna. Malam ya yi rantsuwa akan abin da ba ku tambaye shi ba. Malam ya kafa muku dalili da Qur'ani, ni ma zan sake rantse muku. Wallahi tallahi, jiya muna zaune da ni da shi wannan malamin, muna zaune, wani limami ya aiko ɗan shi gurinmu, ya ce dan girman Allah, da ni da abokin nan nawa, shi yake nufi, dan Allah mu bashi abin da zai karya. Wallahi billahi tallahi, limami ne mai jan sallah guda biyar kullum a yini. Daga cikin wanda suke bin shi sallah akwai wanda na rantse muku da Allah zai iya ciyar da shi na shekara. A jiya jiyan nan ina gaya muku aka yi wannan magana. Ya ce a taimaka mai da abin da zai karya. Lokacin da yaron ya zo sami mu, mu uku ne. Akwai wani bawan Allah, Malam Aminu, shi ma Allah ya saka masa da alkhairi. Shi saƙon mu aka aiko gurin mu. Sai ya ce to malam, sai na ce zan je, sai ta a bari in fara zuwa. Ya goya shi suka tafi a mashin, ya zo suka biyo wurin shi, suka bashi abin da suka bashi suka wuce. Ni ma sai na biyo bayan su. Wallahi ina zuwa daidai lokacin dankali na samu suna ci shi da ɗan shi a cikin masallacin azumi. Alama ta nuna abin da suka zo suka faɗa da gaske ne. Wallahi dankali na samu suna ci, sun siyo da wannan kuɗin da shi wannan bawan Allah ya fara ba su. Kaga wannan tashin hankali ne ba ƙarami ba. In dai mutane za su bar limamansu da yunwa, an shiga uku. In dai mutane za su bar limamansu da wannan yunwa, sun shiga uku. Da wannan nake so na nemi alfarma a gurin mutane guda biyu. Na farko, ita ƙungiyar Nisa'us Sunna. Na biyu, ku masu sauraron karatun. Kuma mun tashi za mu yi zama da ƙungiyar Nisa'us Sunna, maslaha ba za ta samu gaya muku kowaye ba ne, amma su kuma matsala za ta samu gaya musu shi wane ne mutumin. Abun ku kuma da muke roƙo a gurin ku, don girman Allah, duk wadda za ta zo gurin karatun nan ranar Alhamis, ranar Juma'a mai zuwa, dan Allah ta zo da taimako fi sabilillahi dan wannan bawan Allah. Kuma in muka tashi da karatu daga nan, su ma za mu roƙe su, ba za su koma gida ba sai mun gaya musu gidan wannan bawan Allah, sun je sun kai masa abin da kuwa taimaka musu. Don Allah ku taimaka gurgudu fi sabilillahi, ko kayan abinci jama'a, ko abin da ya shafi kuɗi, ko wani abu. Billahi lazi, limami ne ya ce a taimaka mai da abin da zai ci dankali. Kuma na rantse muku, a cikin mamun shi na san mutum ɗaya wanda zai iya ɗaukar nauyin shi na shekara guda. Ba shi da lafiya, a matsalar nan da aka samu ta aikin da Babawa ya haɗa shi daga cikin wanda aka yi wa aikin, ya kai sati baya zuwa masallaci. Amma da muka yi bincike muka ɗan ji ɗan abin da 'yan masallacin suka yi masa, sai ka sha mamaki. Su dan girman Allah ku ba da gudunmawa fi sabilillahi ga wannan bawan Allah, Allah zai taimake ku. Duk wanda ya fitar da wanda daga cikin halin kunci a nan duniya, Allah ya alƙawarin sai ya fitar da shi a duniya da lahira. Duk wanda ya faranta wani, Allah sai ya faranta masa fi duniya wal akhirah. Jama'a kun gane ko? Su dan Allah ku yi ƙoƙarin yin haka. Allah madaukakin sarki ya taimake mu. Allah madaukakin sarki ya mana sakayya na alkhairi. Wannan bawan Allah zai da ya fara zuwa bashi kuɗin da ya samu dankalin nan, in an ce zai iya shiga aljanna sakamakon wannan abin, kar ku sha mamaki, saboda ya yi taimako lokacin da ake tsananin buƙatar shi. Allah madaukakin sarki ya hore wa kowa. Ubangiji ta'ala ya taimake mu. Sannan malam yana tuna mun babban malamin mu, jiya mahaifiyarsa ta rasu, a Sheikh Muhammad Kabir Haruna Gombe, jiya mamashi ta rasu. Allah ya jikanta, Allah ya gafarta, Allah ya jikanta, Allah ya gafarta mata, Allah ya sa ta huta. Idan ka hau kafar sadarwa, labarin kake ta gani ana ta mata addu'a albarkacin ɗanta. Allah, Allah ka mai da 'ya'yanmu su zama nagari dan mu ci albarkacin su. Wannan matan kaga addu'a ji an kawo kafar Facebook, WhatsApp, Twitter, Instagram, YouTube, wallahi maganganun kenan. Kuma ba wani malami daga cikin manyan malaman ƙasar da ba ga ya rubutu dogo akan ta'aziyar ba, ƙarshe mata addu'a, kuma a comment na amin sai ka samu sama da mutum miliyan 5 albarkacin ɗanta. Jama'a, ɗanta ta haifo aran ma. Kuma babban nasarar da ma kun ji a hannun shi ta rasu. Wannan arziki ne babba. Allah, Allah, muna roƙon ka sa ayyan su fi mu imani, su fi mu ilimi, su fi mu hankali, su fi mu natsuwa. Ko shakka babu, wannan gyatuman na san daga mutuwa ta zuwa zo ta yi alfahari da haihuwa irin wannan da ta yi.
اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءنا وأعداء الدين. وسبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Da sunan Allah mai yawan rahama mai jin ƙai. Wannan makaranta ta Daru Arkam Islamiyya Hayin Ojo Sabon Garin Zaria tana farin cikin shaida wa al'ummar musulmi cewa a yanzu haka ta fara sayar da fom na ɓangaren makarantar kwana, wadda aka fi sani da boarding a taƙaice, domin samuwar ingantacciyar haddar Alƙur'ani mai girma, tare da ɓangarorin abin da ya shafi ilimin addinin Musulunci da na zamani. Ga mai buƙatar kasancewa ɗansa a wannan makaranta, ana siyar da fom tun daga kan ƙananan yara 'yan shekara 8 zuwa abin da ya sama, ɓangarori daban-daban na maza zuwa 'yan mata. Ga mai buƙatar kasancewa ɗansa ɗaya daga cikin ɗaliban wannan makaranta, ya tuntuɓi lambobin wayar da yake kallo a cikin akwatin tibin shi. Ilimi gishirin rayuwa, ilimi jagoran ɗan adam. Duk wanda ba shi da ilimi a ƙa'ida ya zama hoto ba da gani ba, in ji malamai.